Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwai cikin ƙaya, kashi na 40. Kansa ya jinjina mata, ta ɗauki ɗaya daga cikin wayoyinta masu azaba kyau ta miƙa masa. Ka saka nan baka nan sai ka ɗauki tawa. Yanda idan sun amince ɗin zaka kira naka sanan mun. Ba sai ka yi wahala zuwa ka koma ka kawo min Bilkisu ba kuma. Tasowa je yayi amshi wayar. Lambar ta musamman da wanda ya yadda kawai kuma yake da kusanci da shi mutuƙa kawai ne yake da ita, ya saka mata. Sannan ya kira ya ga tata. Sai bin yi mata da Jawad E Yusuf ya maida mata yana godiya. Tare Jawad suka dawo da dattijan nan dan zai juya da Sa'amatu Rahman masarauta. Shi kaɗai ya shiga ɗakin da sallama ciki ciki, kamar yadda ɗabi'arsa take ta rashin son hayaniya. Babu kowa a ɗakin, Safa kaɗai ce kwance tana bacci a gadon da Bilkisu ke jinya. Mamaki ya kama shi da tunanin ina suke har ita Bilin. Kafin ya yunƙurin yin wani abu aka buɗe ƙofar toilet, Bilkisu ce ta fito ɗaure da zani. Ta yafa ƙaramin tawul a kafaɗarta da alama wanka ta yi, saboda inda ruwa ke jiƙe da fuskarta. Duk zaifafan gashinta ya kwanto goshinta da gefen kumatu. Wani faɗuwa gaba na yi dan ban yi tunanin iske kowa ba tunda su Nabila sun ce za su je sallah. Mama kuma tunda ta ga samun jiki ta fita akan za ta ɗauraye kwanukan da aka ci abinci. Ba wani ƙwarin jiki nake ji ba dama. Dan dukan da suka min ya sa jikina yayi tsami ko ina ciwo yake min. Wai dan ma duk ya bani maganin ciwon jiki na sha. Na kasa koda daga kafata da sunan juyawa baya. Sai kawai na duke a wajen ina jin tamkar ƙasa za ta tsage na shiga ciki dan matsananciyar kunyar da ta riske ni. Ni ce yau tsaye gaban boss babu riga. Daga ni sai zani da ƙaramin tawul ɗin da na yafo a kafaɗa. Kai na sanye da hular wanka. Duk da na san fuskata kawai zai iya gani da hannaye na zuwa gwiwa. Sai kafafuna su ma iya rabin ƙwauri. Dan zani ya sauka min ƙasa sosai duk da ɗaurin ƙirji ne da shi. Hakan ba ƙaramin abin kunya ba ne a gare ni. Dauke kai Jawad ya daga kallon da ya kafe ta da shi yana mai limshe idanu. A hankali da furta sanyin iska daga bakinsa. Bai ce da ita kuma bai juya ya fita, zuciyarsa na gudu da sauri da sauri. Hawaye nake kashirban da ban san dalilinsa ba sam. Duk da na ji ƙarar buɗe ƙofa da rufewa alamar ya fita. Na kasa miƙewa tsaye bare na tashi. Bilkis, lafiya kuwa ko jiri kike gani ne? Muryar mama da ta dawo da ni hankali na. Saurin ɗago kaina ne ina share hawayen da suka jike min fuska. Ganin da gani sai ita a ɗakin ya sa na soke numfashi ina mai ɗaga mata kai alamar juwar ce. Kwanukan hannunta ta ajiye ta zo ta taimake ni na tashi tsaye. Da taimakon ta muka ƙarasa bakin gado. Dan a gaskiya yanzu sai ma nake jin tamkar juwar ce ta zo min. Ita ta taimaka min na shirya. Ina kammala shiryawa su Nabila da Amatu Rahman da Marwa suka shigo. Sannan suka yi min kafin Amatu Rahman ta shiga ta da Safa, tana faɗin su za su wuce gida. Ji ne kamar na ce su zauna, amma ban da wannan ikon. Ga Safa ta sanya kukan shagwaba akan ita ba nan za ta zauna tare da ni. Ina mamakin wannan irin ƙauna da Safa ke nuna min. Kafin kowa ya ce wani abu sai shigo ɗakin da sallama. Ni dai ƙasa ne da kaina ban yadda na kosa ci kallonsa ba. Tambayar da yake masa Safa akan me take makuka kawai na ji. Nabila ce ta bashi amsa da cewar ta ce ba za ta tafi ba, anan za ta zauna wajena. Ban ji ya bata amsa ba sai sauka hannunsa da na ji akan nawa da ke riƙe da na Safa. A take tsika jikina ta tashi, gashi har yanzu akwai damshin ruwa jikina dama. Ya cire hannunta ba tare da ya ce uffan ba. Bin su da kallo ne ta ƙasan ido har suka je gaba da ƙofa. Rankwafa ya yi mata magana da duk ba mu ji ba a cikin kunne. Ta ƙirƙire da dariya tana tsalle. Shi ma wani shege murmushi saki mai ban mamaki. Safa ta ce, amma yayanmu, wato inda ta ji Nabila na faɗa, kafin gobe za ka rama mata dukan ta ko? In ba haka ba sai na saka Abu ya turo sarkin tsabga na masarautar mu ya musu dukan mutuwa da dorinansa. Jinya ta yi daga jikinsa da take neman shigewa yana limshe idanu. A hankali ya ce, karki da maza rama mata da kaina. So sai ta shiga daga tsallan murna, Nabila da mama na dariya har ma da Amatu Rahman. Marwaci dai kawai ta yi murmushi tana rakubewa a jikina. Juyawa ya muka haɗa ido ne saurin janye nawa. Dani ya fito Marwa alamar ta je ita ma. Da sauri kam ta nufi cike da doki har da murmushin da ya ba wa kowa mamaki. Don tunda ta zo ta ki sakin jiki da kowa. Hannun sai kama suka fita. Amatu Rahman ta yi sallama ta bayan tare da Nabila da za ta yi musu rakiya. Mama kuma ta bi su da kalaman godiya da na addu'a. Ni ma haka godiyar nake musu har suka fice. Bayan wucewar su Amatu Rahman, Jawad bai koma ciki ba, mota ya shiga ya bar asibitin. Kai tsaye gidan Alhaji Baba ya nufa. Har ya zauna kusa da Alhaji Baba bai san ya shigo ba. Sai da Jawad ya kwanta tare da ɗora kansa a cinye kakan nasa sannan ya kawo numfashi. Cike da mamaki je ya ce, tunanin me kake haka da zurfi tsoho? Shafukan Jawad ya cikin ƙoƙarin danne damuwarsa ya ce, kai ma za ka tsufan wata ran ai, angon mai rintan mata. Yaya kuka yi da su a masarautar? Dariya ce ya kirkire da ita yana faɗin, ashe dai ni jarumi ne tun daga shi na ƙwace kuma dole a ban min. Ka fara gaya min damuwarka baba sai na faɗa maka ni ma. Jiya magana cike da kulawa ga kakan nasa abin ƙaunarsa. So sai Alhaji Babba ya sake danne halin da yake ciki, ya nuna Jawad bashi da wata damuwa. Ba dan Jawad ya amince ba ya haƙura, sannan zai nemi masa duk inda suka da gimbiya munaya. Alhaji Babba ya ce, ban ita taka ba, sai dai kuma kai kana ganin babu damuwa. Zaune Jawad ya tashi sosai ya ce, amincewa ka ni ita ce kawai tawa baba. Dan kai ne zaka hango min abin da ya dace da wanda yake kuskure saboda kana gaba da ni. Dalilan da ta kawo na komawa ta gidan dad abin dubawa ne. Ni kuma gashi ma ban shirya ma maganar tarewar tata ba, saboda akwai ayyukan da gidan da zan ajiye ta yake buƙata. Tunanin da nake dai bai wuce dama ta koma gidan Umma Babba ba, dan dama ni ban tsara za ta koma can gidan ba, saboda hadarin da ke tattare da haka, ko dan Kasim da Huda da mominsu. Alhaji Baba ya ce lalle kai tunani mai kyau. Yanzu dai ka bata dama, don kowa yana ma uwar gidan sarki kyakkyawar shaida akan adalci da shiga matsalar talakawa da karfinta da dukiyarta. To akan ku wannan ba sabon abu ba ne, ba kuma yau ta fara ba. Shi yasa bana jin wani ɗarfin tunanin akwai wata manufa a lamarinta. Jawad ya ce shikenan Alhajin Allah, zan yi yadda ka ce.
Daga haka hira suka ɗan taɓa zuwa sallar la'asar, daga nan Jawad ya yi masa sallama ya wuce gida, dan a matuƙar gajiye yake. Rabansa da ya huta tun daren Alhamis, ranar Laraba kenan, gaba ɗaya bai huta ba. A hankali ya furta, "Duk ta cinye min lokaci, ta gajiyar da ni." Ya ƙare magana da ɗalmishe idanu ya buɗe akan titi. Iske gidan nasu ya kace kace ana ta hayaniya. Daidai sashen sa ya fakin inda ya saba, ya fito fuska ɗaure ba tare da ya kalli kowa ba a cikin sai ya shige abinsa. Dan ya fahimci cece kucen magana auren ce suke har yanzu. Shi gama tsarinsa duk abin da ya gama da matsalarsa, to ya gama kenan, baya sake waiwayensa, sai dai kuma sabo idan ya taso. Yanda suka gan shi a tsume sa aka rasa mai tunkararsa da magana. Duk da kuwa shigowar tasa suke jira dama. Hatta da Momi da Shahuda duk suna gidan. Sun zo saboda Mama Atika da ta buƙaci ganin Momi. Ga kukan da Shahuda ke ta da tun da Jawad ya baro gidan. Yana shiga falon sai danna ma ƙofaki yana jan wani wawan tsaki. A kwanukan nan ko shara sashen sa baya samu saboda ya raba hankalinsa biyu. Ga matsala aiki, ga matsalar cikin gida. Duk ƙura ta kwanta bisa kayayyakin falon. Haka ya tsallake yanzu ma ya haye sama. Can ɗin ma da ya ƙura sosai, bai kula bai ƙarasa bedroom. Shi da ɗan sauƙi saboda ana zama. Gadon ma a gyare yake, ga mayan ƙamshin da ya kama ɗakin nanan. Kayan jikinsa kawai ya rage, daga shi sai boxers, ya haye gadon yana lumshe idanu. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci mai nauyi ya awon gaba da shi. A hankali numfashin Jawad ya ƙara nauyi, alamar baccinsa ya yi nisa. Mafarki mai sarƙaƙiya wanda a cikinsa aka sake maimaita masa kalmar. Ƙaddara haɗuwar jini a cikin jini da zai zama jini a yanzu ya zama tabbatacce alaƙa da za ta zama sanadin buɗe ma'anar jini a cikin jini da kuma warware sirrin ɓoye. Ku zama masu addu'a don lokacin da ƙullalliyar sarƙaƙiya mai cike da cin amana zai bayyana yayi. Dole ne maciya amana amana ta ci su. Dole ne waɗanda suka shuka su girbe a basu daidai da abin da suka shuka ɗin. Tun a duniya kafin a je babbar kotu kowa ya amshi sakamakonsa. Dole ne gorar da azzalumai suka fafe don tafiya ta buɗe a yanzu da suke gab da kaiwa ƙarshen tafiyar tasu. Dan zaki ya girma, kai ne jagoran fidda kwai cikin ƙaya. Kar ku yi wasa da addu'a, don ita ce babban takobin ku na yaƙa wata runduna ta azzalumai masu son zuciya. Gaggawa ku zai zama sanadin tono wasu jinane da aka kwaranyar. Wannan ita ce ƙaddarar ku. Ƙaddara mai sarƙaƙiya da ta saƙa jini a cikin jini. Kar ku manta, addu'a, kar ku manta, kar ku manta. Cike da firgici Jawad ya farka, ya jiƙe sharkaf da gumi. Duk da kasancewa yamma ce mai cike da ni'imar canzawa farkon damuna. Dan zafi zafin da ke garin bashi da gallazawa da za ta kai mutum ga irin wannan zufar da yake yi. Gaba ɗaya jiya ɗakin na juya masa tamkar hajijiya. Ya dafe kansa da hannu yana karanto addu'o'in duk da suka zo masa kan harshe. Ya ɗauki tsawon mintuna zaune kafin ya ji ɗakin ya tsaya daidai. Ya sauke hannunsa yana furzar da iska zazzafa. Idanunsa sun yi wani irin kaɗawa, sun yi jazir. Wannan wani irin mafarki ne haka? Me yasa yake ta maimaita kansa gare sa? Akan wa ake masa wannan nunin? Ya Allah, ka warware min abin da bani da ilimin sanin sa, ka haskaka min abin da ya kasance duhu a gare ni. Ka jagoranci tunanina akan abin da kake min ishara da shi a cikin bacci na. Idanun sai sauke akan wayarsa da ke haske, kamar zai share, sai kuma dai ya ɗauka. Ashe yayi bacci mai tsawo, ga magariba hatta gabato ma. Sakon da aka turo masa ya buɗe, sanin muhimmancin wanda ya turo masa saƙon ne ya sa shi nutsuwa ya karanta abin da ya rubuto. Oga, na shirya faɗa maka komai a yanda yake. Ina kuma buƙatar a bani matata ita ma, amma akan farashin kuɗaɗe. Ka bani adres ɗin inda za mu haɗu, sannan ka zo da naira miliyan 50. Ni kuma zan baka labari mai matuƙar tsada akan kai kanka bayan nata ita ma. Naka ɗan Fir'auna. Ƙaramin tsaki Jawad ya ja yana mai dafe goshinsa da hannun damarsa, tare da murza shi da ƙarfi. Da a ce ya iya kuka akan komai da a yanzu da a ce ya iya kuka akan komai, da a yau zama zai kawai ta kuka har sai ya ƙoshi dan kansa ya shiru. To amma tsarin wannan harƙalla kuka a gare sa kasawa ce. Me yasa ɗan Fir'auna ya ce yana da labari a kansa? Ya haɗiye abin da ke neman toshe masa numfashi da sauri yana girgiza kai da faɗin, "No, ba zai kasance haka ba." Komawa ya baya ya sake zubewa akan gado. Ya karar da agogon ɗakin ya ce ta saka shi miƙewa kuma zumbur. Toilet ne fa ya saka kansa ruwa na tsawon lokaci kafin ya fito ɗaure da alwala ya gaggawa shiryawa ya fita. Ganin mutane sun sassauta zuwa daga ni sai mama a ɗakin da Ummi, yasa ni daure tattaro dukkanin abin da ke raina ina mai kallon su. "Mama, na an Bilkisu, ya akai?" Ta faɗa tana ɗago kanta ta kalle ni. Ummi ma daina latsa wayar ta maido hankalinta kanmu. Cikin bamu kaina ƙwarin gwiwa na ce, "Mama, dan Allah me ke faruwa? Gaba ɗaya tunanina ya kulle, bana fahimtar komai daga kalaman mutane. Tun daga safiyar yau har kawo yanzu." Murmushi maman Amina ta yi, sai kuma ta taso zuwa inda nake ta zauna a bakin gadon. Hannunta ta sa ta kamo nawa, har yanzu fuskarta da murmushi. "Bilkisu, ya kamata dama ki san me ya faru, ko dan kiyaye girman nauyin da ke kanki a halin yanzu. Dan ke din mata aure ce da haƙƙinta ya koma kan wani." Ban ji komai dangane da kalamanta ba face wani mummunan faɗuwar gaba da harbawa zuciya, ta ci gaba da faɗin. Wani irin mazarrawa jikina ya shiga yi, hawaye na rige-rigen sakowa akan kumatuna. Cikin matuƙar rawar leɓe da na harshe na ce, "Mama, mama kina nufin ni aka ɗaura ma aure da boss?" Mama ta ce, "Ba fa boss na ce miki ba, Jawad na ce." Inna lillahi na shiga ambata, yayin da Ummi ke ma mama ƙarin bayani cewa boss ɗin ai Jawad nake nufi ni ma, haka muke ce masa a wajen aiki. Mama ta ce, "Ayyo, ai ban fahimta ba ne yan nan." Komai na ma daina fahimta, wani irin zazzafin zazzaɓi ne na ji ya saukar min, cikin lokaci kankani na fara rawar sanyi. Tunanin kalma ɗaya a cikin abin da mama ta yi min bayani na kasa nutsuwa yi. Ni Bilkisu Adam Makaho ce aka ɗaura ma aure da boss ɗin Jawad Abdulaziz Yusuf? Dama na ji zuciya tana kokonto akan rashin damuwar da ban gani a tattare da Mummy ba akan aure na da ya Kasim. Me yasa Mummy ta zaɓi raba ni da masoyina wanda na ɗauki dukkan yadda na bashi? Ba zan ɓoye ba, ina ƙaunar ya Kasim sosai, sannan ban tsani boss ba, dan yana da nagartar da dukkan macen ƙwarai za ta so mallaka sa a matsayin mijin aurenta.
To amma yaya zan yi da Anti Shahuda da kuma dukkan ahalina? Wannan ko bai zama cin amana ba ga Dad da halaccinsa a gare ni? To ai baki kika ce a daura miki aure da boss ɗin ba ko? Wata zuciya ta ayyana min, daga can gefe kuma wata ta ce, ba kuma kowa zai fahimci baki da hannu a ciki ba, kamar yadda mama ta faɗa miki dangin momi na ambata. Hatta da ya Kasim ya sha gargaɗin ki akan mu'amalar ki da boss ɗin. Shar na matsa wasu hawaye masu zafi da suka cikan ido, a fili na farta. Ina ta, me yasa rayuwa take min haka ne? Me yasa duk inda na so ƙoƙarin raɓar duniya sai ta goce mini? Tunda na rasa yake da abu ban sake hawa dokin da ya daidai da cikar dukkan burika na ba. Da na hau matakin nasara sai kaddara ta sake zuwa ta datse zaren da nake tafiya da ƙwarin gwiwa ta a kansa. Ku ne kuka sanar min duniya ba komai bace face wani filin gwagwarmaya na kwanji da zuciya. Ku ne kuka tabbatar min jajircewa na iya zama babban ƙawance da duniya ko da duniyar ba ta buƙata haka. Me yasa ni tawa jajircewar a kullum nisan ta take da tawa duniyar? Shin gaggawa nake a cikin al'amari na? Shi yasa nake durƙushewa kafin na kai kokuwa? Tawa kaddara kenan kullum a cikin kuɗi. Wannan ai ita ce tabbataccen nasara kuwa, Bilkisu. Duk ɗan adam ɗin da ke ji a zuciyarsa shine kaɗai wane, shine kaɗai za a yi ta kira wani daga farkon ƙarni har ƙarshen sa. To ya tabbata akwai ganganci da tarin wauta a al'amuransa. Nasarar mai nasara ita ce ƙalubale. Ka dinga ji kamar baka kai ba, baka cancanci kaiwa ba, ba za ka kai ba. Sai ga wata rana ka kai har ma ka wuce. Lokacin da wani ke ganin ya riga ka ɗauka baka da damar kwata, babu zato sai ya subuce masa wajen hura hanci daga dara. Kai ka tsinta a ƙasa a matsayin shara, ka cike nagartar da har abada bashi da damar hango kama. Wannan rubutacciyar kaddara ce ga mafi yawan mutane marasa gata. Duk wanda ake ganin bai kai ba ko ba zai kai ba, shi ke wucewa wata rana, Bilkisu. Jawad shine mijin da ya fi cancanta da nasararki. Ubangiji kuma ya fi ki sanin me yasa ya zaba miki shi din. Kar ki damu da adawa ko tunanin kin ci amana. A sannu da kike ganin yana binki zai yayi ya zama haske. A sannu waɗanda suke ganin ke din baki cancanta ba, zaki zame musu hasken da zai mamaye rayukansu. Ba a cika baki da nasara, ba a cika baki da cancanta, ba a gadara da abin da baka da ikon dawwamar da shi a hannunka, tunda kai ma a wajen wani aka amsa aka baka. Da gaske duniya riga aro ce, Bilkisu. Duk takamaka da ita da alfahari, wata rana sai ka tuɓe ta da mutunci ko da kaskanci. Duk abin da ka kai a duniya ko ka tsinci kanka, kafin kai an yi dubinka masu ninkin ba ninkin ɗinsa. Bayan ka kuma wasu ne za su amsa su dama ko ka ki ko ka so. Don haka ki gode ma Allah da ni'imar da ya miki na mallaka miki miji mutumin kirki da bai ɗauki duniya a bakin komai ba. A matsayin duk da tarin dukiyar da Allah ya bashi tun yana kankanin sa. Shi ba duniyar bace a gaban sa. Dan da ita ce da ba zai taɓa rabuwa da kyakkyawa irin Shahuda ba da ta haɗa komai na gata da nasaba, ya ɗauke ki a matsayin ƴan riƙo a gidansu, wanda suke kallo kaskantacciya a cikin su. Akwai hikima mai yawa a al'amuran Ubangiji, Bilkisu, da jahili baya ganin su ta fuskar da ta dace. Kaina na gida mata a hankali dan kalamanta sun saka ni jin sanyi a raina. Sai dai ina jinjina yadda zan rayu da mutum murɗaɗɗe mai wulakanci da kasaita irin boss. A dan zamana da shi na fahimci abin da ba a saka shi ba san baya burge sa, balle ya tsoma kansa. To me kawo su cikin nawa al'amarin ne kuwa? Wannan ita ce tambayar da ta tsaya min a rai har dare. Zaune yake a daddaure, an ɗaure masa idanu da jan kyalle, bakin sa ma a leƙe yake, shi kansa bai san a ina yake ba. Abin da kawai ya sani da zai iya tunawa shine ranar Juma'a da aka ɗaura auren su boss, lokacin da ake tsaka da wannan dambarwa ta neman sanin wanda ya rikita tsarin auren. Ya bi sahun masu gani da ido babu damar tofa albarkacin baki. Har a gama rikicin masallaci aka nufi gida bai ga boss ɗin ba. Dama bai sa ran ganin nasa ba a wannan lokacin. Ganin su sun ɗunguma gida, shi ma sai ya wani fif domin komawa gidan ya ɗauke kasa ta tafiya gida weekend kamar yadda ya saba. Dama sun yi sallama da boss tun a daren jiya. Hakan ya sa bai dami ya kira sa ba ko ya jira sa. Shiru gidan su boss yake babu wata hayaniya, dan duk suna gidan su Shahuda. Mama Atika da Mama Badiya da ke fama da jinya ne kawai a gidan. Sai hadimai da samari waɗanda ba za a rasa ba da suka dawo daga wajen ɗaurin auren. Jaka kayan sai ɗauka ya fito bayan sun yi sallama da baba mai gadi. Cike yake da nishaɗi akan yadda auren ya kasance. Boss ya samu wanda yake masa fata tun sanda ya fara ganin sa tare da ita. Yana gab da barin layin wayarsa ta ringe, cirowa ya duba, ganin mamansa ce ya murmushi tare da ɗagawa yana waige-waige. Sai da ya tabbatar babu kowa a kusa da shi, balle ya tunanin za a ji sa kafin ya fara magana kai tsaye, cikin zaurance kamar yadda suka saba yi. Mama, albishirinki. Daga can aka ce gora yaron alkhairi. Ya ci gaba da faɗin, da alama fa damuna bana za ta yi barna. Dan na hangi ɗakunan mutane da yawa sun buɗe ta sama ba tare da sun farga ba. Kuma lalle kula za ta zubta yoyon ruwan da zai iya haifar da ambaliya. Dariya ta tuntsire da shi daga can ta ce, dan alkhairi, kana nufin dai dara za ta ci gida kenan. Dan zaki ya fara buɗe idanunsa ga rundunar kuraye masu gudun tseren neman abinci, ko da bai kasance halalinsu ba. Ƙwarai ma kuwa mamana. Ba na sanar miki wani ƙwai da ke cikin ƙaya bayyana ba kwanakin baya? Kuma duk haɗarin maciji ya gama shawaginsa ya basa dan ya gagara haɗiya. Ƙwarai ma kuwa ka sanar min da wannan. A farautar zaki ya ci karo da shi kenan matsayin abinci. Ya kwashe da dariya, mama na kina birgin da sauraron fozance. To wallahi ina mai tabbatar miki haka din ce ta kasance. Tsagerin dawa na tunanin zaki ya fi ƙarfin ruwan kwai, sai gashi har ma yana ƙoƙarin danƙosa cikin ƙayoyi. Kai dan alkhairi, kar ka sa farin ciki ya karne yau ɗin nan ban kalmashi bakin buhun da na fara madure ba. Yanzu dai ina fatan kana hanyar gida ne. Hasashen ki baya zama kuskure mamana. Mu haɗa can na baki sauran bayani. Dan kuwa garin bita da kullin ƴaƴan kura sun rubuta damisa da ƴaƴan fadar ta aramin dan zaki. Shi ko ya afka musu ƙasa ya sa kafa ya take har ma da share wajen kwanciya domin buƙatar hutu. Wata irin dariya ta shiga yi mai cike da nuna tsantsan farin cikin ta da daɗe da mantawa da samun sa. Yau ɗan nata ya biya ta da daɗin labari. Ta ce ɗan albarka, wannan zinarin kalamai naka sun fi ƙarfin saurare a salula. Garzaya gida, ni ma ina gab da isko ka. Dan tun safe na nemi alfarma ga uwar gida sarautar mata akan zuwa na duba mai babban suna. Babu damuwa mama na, ina tsumayen ki a can. Alkhairin Allah ya ci gaba da baibaye ki tare da nasarar ci gaba da yin haƙo a ramin azzalumai. Ba tare da sun farga ba har sai kin kai musu ya lokacin sun gama shiga tarko.
Murmushi ta daga can tana faɗin, "Amin ɗan albarka," kafin ta yanke wayar. Shi ma ya tura tasa aljihu yana murmushi. Ci gaba da tafiya har ya fito titi, na fefe tara ta kai sa inda motocin ƙauyen suke tsayawa. Duk da garinsu ba ƙauye ba ne sosai, dole mu ce da shi ƙauye, don kuwa ƙarƙashin wata ƙaramar hukuma yake. Sai dai ya mafi local government ɗin dukkan abubuwan ci gaba. Gashi a bakin titi kuma babu nisa da babban birnin jihar su. A mamakinsa ana sauke su fallatsitsiyar mota na cin birki a gabansa. Bai yi mamakin hakan ba, don kasancewarsa direban bus yana da alaƙa da sanin mutane manya sosai ta fannoni da dama. Lokaci-lokaci kuma yakan ci karo da wasu su ko da a ce shi ya manta su, don dama dalilin shige da ficen bus na aiki yake sanin su. Wanda ke cike sauke gilashi yana murmushi. Sosai Gimba ya zaro ido irin da ba zata ganin wanda bai zata ba. La, Baleru, dama rai kangarai. Wani mai ganganci ne ya kasa da baka idanunsa kake ta haska hanya da su cike da ɗaukar faɗi? Dariya na cikin mota ya haina bugun sitiyari, ya ce, "Gimba, kai dai baka rabu da shigiyanci. Ka san Balerin naka da shige-shige, ko iska ta shafa min lafiya. Daga ina haka zuwa ina?" Gimba ya ce, "Wallahi gida ne, za mu je hutun ƙarshen mako domin ganawa da iyali." Baleri ya yi dariya da faɗin, "Mutumi na baka wasa da gona, shi yasa kullum ga tunan cikin yabanya take. Ban ga laifinka ba, yi birgi maka ka more, mata su ne jin daɗin duniya a yi dama. Shugo mahura da nima dai can nan faɗin." Babu musu Gimba ya shiga yana maida masa martanin shakiyancinsa. Sai da suka ɗauki hanya Baleri ya ce, "Ni fa mamaki ogan kake bani. Gashi jinin manya, ɗan tsohon shugaban ƙasa mai tarin dukiya, shi kansa ƙwaran kansa ne idan ya tara bayan wanda aka tara masa. Amma abu mamaki kamar shi ma baya mura, balle ku yan muna jira Allah ya ba ku mu samu." Murmushi Gimba ya cikin son kare boss ɗina sai ya ce, "Ai abin nagarta ce, sai dai irin ku ƴan kwanta ka mutu mahayi ba sa ganewa. Komai boss yake da tsari a cikinsa, shi bai ɗauki wannan dukiyar da ta tsole wa kowa idanu wata tsiya ba. Marasa nasaba da ita ma amfanuwa suke da tagomashinta, amma ta kyakkyawar hanya. Bai yadda da almubazzaranci ba, amma shi kogi ne mai bani kusa har ma da na nesa. Alkhairinsa da ke jike da ni Allah kaɗai ya san iyakarsa, sai dai ba a iya ganin sa da idon gani sai na zuciya." Wata irin mahaukaciyar dariya Baleri yake ce da ita, wadda ta ba mu Gimba mamaki. Kafin ya ba a san da Baleri jefa masa hankashi a fuska. Daga haka bai sake bambance fari ko baki ba, sai a washe garin safe yau da ya ji sa a daure, idanu a rufe, baki ma a bame. A zuciyarsa ya ayyana gadar zari aka min da wanda na sani kenan. Murmushi ya na takaici, wanda a zuciya ya kasance dan babu bakin yansa. Da ƙarfin masifa aka fincike abin da aka sa masa a baki. Azaba ta saka shi sakin wani irin gurnani, sai dai jarumta ta hana shi nuna gazawa. Yace, "Su wane ne ku? Me yasa ku kawo wannan? Mene muku?" Banza aka yi masa babu amsa. Ya san akwai mutum tare da shi, dan yana jin hucin numfashi kasancewarsa mutum mai basira da wata ɓoyayyar baiwa. Ya ɗan yi murmushin ƙarfin hali yana mai motsa jikinsa kaɗan. Ɗauri aka yi masa ba na wasa ba, hakan ya sa da kyar iya motsawa. Kusan minti 5 yana jiran tsammani kafin a saka masa abu a kunne. Wata mahaukaciyar dare aka sanya mai dogon zango, daga cikin abin da basirarsa ta ankarar da shi waya ce. Da kyar mai dariya ya tsagaita daga can kafin ya fara magana a kausashi. "Yaro, ashe kai ma tsagira ne ban sani ba. Kai wani ne da ka isa tono abin da ke ɓoye? Ƙaramin naman daji abincin karnuka da kai haka kake jin ka kai zara wajen yi mana kutse a al'amuran mu. Ban da lokacin dogon magana da kai. Ke kai gudun mutuwarka kafin jinin ka ya zama halattacce ga bakan damiyar mu. Wanda kake ma aikin mabi isa balle direbansa. Ha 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 ha." Wata dariya Gimba ya kwashe da ita shi ma, a kausashe ya ce, "Faɗan sunkuru alama ce ta mai tsoro. Idan kun cika maza ku fito filin yaƙi, mai nasara sai ya ɗauki kambu. Boss kainuwa ne da shan Allah. Zaki ne mai galgala mazan da suke kiran kansu mazan ma. Balle ku mata maza masu ɓuya a rumfar." Kafin Gimba ya kai ƙarshen zancensa an cire wayar daga kunnensa. Tauni leɓɓansa ya da ƙarfi kafin a maida masa bakin a rufe. Bai sake jin motsin kowa ba har yammaci. Yana nan ɗaure babu ci babu sha tun safe jiya rabansa da abinci. Gara ma ruwa ya sha bayan fitowarsa daga masallacin Juma'a. Tun yana samun garkuwa daga yawu, har shi ma ya tufke wadda harshe bai iya juya shi ya zama abu mai gudana. Ƙishirwa abu ne da ke saurin illata mafi yawan halitta mai rai, balle irin shi mutum mai matuƙar son ruwa. Alamun duhun magariba da hasashe ne nashi ya sake ɗaure garin. A wannan lokacin ya ji an fara kwance sa, har aka gama tas bai motsa ba bai kuma ce ƙala ba. Jansa aka shiga yi ƙi har zuwa waje. Ba shi da ƙarfin kare kansa, don haka ya sallama bakinsa ɗauke da addu'a. Tafiya kusan mintuna 3 kafin a yi wurgi da shi. Numfarfashi shiga saukewa a gwame, ya kai hannunsa da kire janye kyallen da aka ɗaura masa a fuska. Baya ganin komai da kyau saboda idanunsa sun kwana sun yi a rufe, ga duhun magariba. Sai dai ya fahimci daji ne yake. Da sauri shiga laliban wayarsa da ke aljihu, wadda suka gaza gani bisa kariyar Allah. Ya kasance mai saka waya a silent saboda bai san takura boss ɗinsa da shigowar kira. A hankali ya saba da hakan har ta kai baya ma buɗe ta koda ba sa tare. Tun da yake jin sautin shigowar kira dama. Da kira iya ganin number boss saboda idanunsa ba sa gani sosai, sun masa nauyi ainin. Kai tsaye WhatsApp ya shiga, yayi azamar danna recording ya fara magana a galabaice. "Boss, ban jin zan kai labari dan ba su kama ni dan su banni ba. Akwai babbar ƙura a gabanka da ba zan iya buɗe maka haske kanta ba a yanzu, saboda ƙarancin lokacin da ya rage min a duniya. Ita ce musabbabin shigowa ta rayuwarka tun fil azal, ka gafarce ni da ɓoyewa. Dama na bari ka fita daga wannan matsalar rikicin auren ne idan na dawo mu yi magana. Sai dai Allah bai kaddara hakan ba, amma na gode ma Allah da wanda za ta baka abin da ya fi nawa tana raye. Kai ƙoƙarin zuwa gidan Alhaji." Ya kasa karasa saboda rawar da jikinsa ya fara na tunkaro wata muguwar halitta gare sa mai ban tsoro. Jifa da waya bayan ya ɗaga ɗan yatsansa saƙon ya tafi, kasancewa baya rufe data shi dama can. Baya fara jin jikinsa yana karanto duk addu'ar da ta zo masa, yayin da ita kuma wannan halitta ke biyo sa tanƙes tanƙes.
Tana buɗe baki da lashewa alamar da ta ga abinci. Babu zato Gimba ya je baya, ashe wajen gaci ne mai zurfin gaske dan akan tsauni suke. Wata irin wahalalliyar ƙara ya saki da ta ba da amsa kowa a dajin yayi ƙasa. Wata irin mahaukacin dariya da har saukar take kamar ƙasar dajin na girgiza ce ta fara ratsa tsaunuka. An yi ta da tsayi kusan na mintuna 5 kafin ta lafa. Wani irin yare ya biyo baya da muryoyin mutane masu yawa. Duk wanda zai iya nutsuwar sauraron yaren zai fahimci kalaman cikinsa shirka ce kawai ake ambato. Wa iyazu billah. Allah ka sa mu ƙarfin zukatanmu. Ya Rabbi, ka sa duniya a tafukan hannayenmu, kar ka saka a zukatanmu. Kai can mu. Kai can burukanmu da san duniyarmu. Alhamdulillah. To, ɗan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Ku kuma yi haƙuri da rashin zuwan labari jiya. Wanda hakan ya faru ba da san raina ba. Da fatan za ku ci gaba da yi min afuwa. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 41. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya min sharing a group group ku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.